Ai to kaga mafi yawan rocket ɗin da ake kaiwa ma, barista, Iron Dome ɗin nan ne yake kame su.
Iron Dome ne yake abin nan.
Sai ka harba rocket 600, edita, ƙwaya uku ne za su fashe.
To ka gani.
Su kuma 'yan Israel ɗin suka ga 600, sai su zo su kuma su kai hare-hare su kashe mutane. Tunda a shekaran nan ma ina ga ƙididdiga tana nuna kafin a fara rikicin nan ma an kashe Falastina wajen 2,500 a cikin shekarar nan, an kashe 'yan Isra'ila ko 300 ne?
To ka duba.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da warhaka, sannunmu kuma da sake kasancewa a wata ranar ta Lahadi a wani shirin na Fashin Baƙi. Yau ranar 15 ga watan Oktoba, shekara ta 2023, wanda ya daidai da 30 ga watan Rabiul Awwal, shekara ta 1445 hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina kenan. Kamar yadda za ku gani, ga mu wato mun shigo da edita Jafar Jafar, shugaban gungun jaridun Daily Nigerian, da kuma barista Abba Hikima na gungun lauyoyin AA Hikima Anko. Ni kuma Audu Bulama Bukarti sunana. Idan Nasiru Salisu Zango ya shigo, za ku gan mu tare da shi, idan kuma bai samu shigowa ba, edita kaɗai ma gayya ne, bare kuma
A ina, wane ne?
Da Malam Abba kaga.
Lauyoyi guda biyu.
Ina ga muta gaba, ai shi Abba ba wai lauyan kawai ba, hikimar ce ai, ba wai lauyan.
A wane mutum, astaghfirullah.
Da gaske. Ba wai farkon sunan nashi barista Abban ka gani ba wannan zaka duba ba, hikimar na ƙarshe a nan karatun yake.
Malam, ka san wasu ɗauka wai hikiman nan wai ba sunana bane, sun ɗauka kamar suna ne na gari.
Eh, sun ɗauka kamar nickname ne ko?
Kamar nickname ne ko samu a gari haka.
Haka.
Sunan mahaifina ne, mahaifina ne ke amsawa.
Na'am.
Okay. Yes.
So ba sunana bane, so dai gidanmu kuma haka yake amsawa.
Eh, tun da ka ga director ma sunan shi ai Hikima, so abin nan ma Dr. Mustapha.
Mustapha. Eh, ƙwarai kuwa.
Yanzu yana Saudiya ko?
Yana Saudi Arabia, malam.
Haka a nan yake aiki.
Yana wani gari a
To abin nan da ya yi director, medical director Nasarawa ai. Dakta mutumin kirki ne.
Allah sarki.
Dakta kam ai ni zan faɗi kirkin shi kam.
Na'am, alhamdulillah.
Ƙwarai kam wallahi.
Haka ake so a samu shaida mai kyau.
Ƙwarai da gaske.
A edita, manyan maudu'anmu guda biyu ne.
Na'am.
Kuma ina ganin duk wanda yake wannan duniyar a wannan makon ba zai iya kaucewa tattaunawa akan matsalar da ta sake kunno kai a yankin zirin Gaza da kuma Isra'ila ba, ka iya cewa a Gabas ta Tsakiya ma baki ɗaya, tunda abin yana nema ma ya watsu Gabas ta Tsakiyan baki ɗaya. Kuma matsala ce da ta shafi al'ummarmu, tunda akwai 'yan uwantaka na addini da ya haɗa mutanen arewacin Najeriya musamman da ma mutanen Afirka, ko in ce masu yin harshen Hausa, da ɗaya daga cikin ɓangaren wannan matsala. To kaga wannan maudu'i ne mai muhimmanci, kuma muka ga cewa ya dace mu tattauna, ko da yake a nan Ingila ma muna nan muna ta tattauna matsalar a gidajen rediyo da yake ko ina ka buɗe, da gidajen talabijin, gidajen rediyo da jaridu, ko ina iya abin da ake tattaunawa kenan. Kuma za mu ga cewa abin da ya sa haka wani tarihi ne tsakanin ita ƙasar Ingila da Isra'ilawa da kuma ma Gabas ta Tsakiya, shi ya sa abin ya zama kamar wani babban abu a nan ma, duk da yake Amurka ma haka ne. To duk duniya aka ce ta ɗauka. Maudu'inmu na biyu kuma abin da ya shafi tsaro ne. Kuma ina ga za mu tattauna akan kafa rundunar 'yan sa kai ɗin nan da aka yi a jihar Katsina, amma da alama ya kamata mu ma faɗaɗa maganar, mu sake ci gaba da duba matsalar nan ta rashin tsaro, ba ma iya wato Zamfara, Katsina, Sokoto, Kebbi, Kaduna, Nasarawa, Niger da muke magana ba, Kano ma na ga matsalar nan ta sace-sacen mutane a ƙauyuka musamman abin yana ta ƙara ƙamari.
To ya kamata mu duba abin da faɗi. Ina ga kamar a Bauchi ma an yi wani rahoto da yake nuna irin waɗannan matsalolin suna ta bazuwa. Dama mun san Taraba da sauran gurare. Wato ya dai kamata mu ci gaba da duba matsalar tsaron nan har lokacin da Allah zai kawo mana sauƙin abin.
Tabbas.
To amma yanzu sai mu fara daga maudu'in farko, maganan Falastinawa ɗin nan da Isra'ilawa. Kuma ina ganin, edita, abin da nake tunanin ya kamata mu fara shine mu ɗan yi wa mutane karatun baya, tarihin yadda abin ya samo asali.
Ƙwarai da gaske.
Saboda ba wannan Asabar ɗin da abin ya faru na harin da aka kai Isra'ila wannan matsala ta samu asali ba. Matsala ce wadda ta samu asali a wannan zamanin da muke magana, kimanin shekara 75 kenan wannan matsala ta yi ana fama da ita. Kuma abin da ya faru shine, wato asalin Isra'ilawa suna da'awar cewa sun zauna a wannan yankin na Falasɗinu inda ake magana yanzu, wato sun zauna a Gabar ta Tsakiya. To kuma amma mutane ne waɗanda sun sha, wato ka iya cewa gwagwarmaya a tarihi na wato abubuwa kala-kala. To a tarihin Yahudawa akwai yaƙe-yaƙe sosai da aka yi ta yi da su, tsakaninsu da wannan daular, tsakaninsu da waccan daular, tun kafin zuwan Musulunci, tun kafin zuwan addinin Kiristiyaniti ma. To ɗaya daga cikin yaƙin da ya yi ƙamari sosai shine yaƙin da suka yi tsakaninsu da Romawa. Kuma yaƙinsu tsakaninsu da Romawa, amma nasu tarihin aƙalla shekararsa 2000 kenan.
Na'am, sorry, na yi ɓari.
Ba komai.
Bari ring light ne.
Na to a tarihinsu ma shekara aƙalla 2000, kaga in shekara 2000 ne, ka iya cewa kwata-kwata shekaru 20 da wani abu da haihuwar Annabi Isa suka yi yaƙi da Romawa. Kuma wannan yaƙin shine yaƙi na ƙarshe a tarihinsu wanda ya ɗaiɗaita su da wannan gurin, suka bar wannan gurin. Saboda haka sai ya zama kwata-kwata Yahudawa ba su da ƙasa a duniya. Suna nan baje a ƙasashen Turawa.
Haka.
To aka zo a 1917 aka yi Balfour Declaration. Balfour nan Arthur James Balfour ne, wani tsohon foreign secretary ne na Ingila. Sai ya rubuta wa shugaban Yahudawan Ingila takarda cewa ya masa alkawari cewa ƙasar Ingila za ta yi ƙoƙari ta sama musu ƙasa a inda ake kira ƙasar Falastinu a wannan 1917 ɗin. Kuma me yasa ya yi masa wannan alkawarin? Wato bayan wannan yaƙin sai ya zama duk kuma inda Yahudawa suke zaune an tsane su, abin da ake kira antisemitism. Tun a asalin tarihi, ba wai wani addini ba ne, ba wasu, kawai duk inda suka zauna ne an tsane su, wato kamar ana musguna musu, ciki har da Ingila. Wannan abin ya saka su kuma suna ta kuka cewa to su ina za su? Ƙasashen Turawa ba a san su, su kuma ba su da ƙasa. To shi Balfour, saboda tarihin abin, edita, na ma buɗo wasiƙar da yake paragraph ɗaya ce, ya kamata mu karanta masu saurare da Turanci abin nan, saboda abu ne mai muhimmanci a tarihi, wato haddasa hannun shi ma a jikin takardar, ga ta nan, in ma kai a intanet za ka samo ta. Yake wato ga shugaban Yahudawan Ingila ya rubuta, sai yake cewa His Majesty's Government. Ka san gwamnatin Ingila ta sarki ce. Da ana cewa Her Majesty lokacin sarauniya tana nan, yanzu kaga His Majesty ake cewa.
Ƙwarai kam.
Yanzu haka His Majesty's Government ake cewa. To shine yake cewa His Majesty's Government view with favor the establishment in Palestine of a national home for the Jewish people and will use their best endeavors to facilitate the establishment of the achievement of this objective. It's been clearly understood that nothing shall be done which may prejudice the civil and religious rights of the existing non-Jewish communities in Palestine or the rights and political status enjoyed by Jews in any other country. A taƙaice, in za mu fassara, ya ce, wato gwamnatin Ingila tana ganin dacewar a kafa wa Yahudawa wata ƙasa tasu a ƙasar da ake kira ƙasar Falastinu a lokacin. Kuma yanzu ma ƙasar Falastinu sunanta. Kuma sai ya ce za su yi duk ƙoƙarin da za su yi, shine abin da ake kira use their best endeavors, za su yi duk ƙoƙarin da za su yi domin su kafa wannan. Ya ce amma wannan kafawan kada Ya shiga ya taka 'yancin sauran addinai da al'ummu da suke zaune a gurin, kuma wannan ba zai shafi wato 'yancin Yahudawa da suke ƙasashen Turawa da Amurka da sauran gurare, su kuma su ci gaba da zama inda suke. Ba wai in aka kafa ƙasar ana nufin kowane Bayahudi ya tashi ya koma can ba. To a taƙaice dai gwamnatin Ingila ita ta fara alkawarin nan 1917, kaga shekara 100 da kusan shida kenan yanzu. To aka yi ta tafiya ba a yi wannan abin nan ɗin ba. Akwai lokacin ma da gwamnatin ta yi ma kamar ta janye wannan alkawarin. To sai aka zo aka yi yaƙin duniya na biyu. Yaƙin duniya na biyu kuma, in ba manta ba, wato rigima 1945 aka fara ko, wato asali ta samo asali ne lokacin da Adolf Hitler yana shugabanci a Germany ƙarƙashin Nazis na Germany, ya yi magana cewa duniya ba za ta zauna lafiya ba in dai da sauran Bayahudi a cikinta. Saboda haka sai ya ɗauki gaba da cewa zai ƙarar da Yahudawa a duniya. Ya yi musu kisa, kisan gilla, kisan wulaƙanci, wanda waɗansu suna magana ya kashe Yahudawa aƙalla mutum miliyan 6.
Shi ne ake kira Holocaust ɗin nan kenan.
Yawwa, Holocaust. To kaga su kuma Turawan Ingila da na Turai da Amurka suka shiga cewa suna so su yaƙe shi, su tabbatar da cewa bai ƙarar da Yahudawa ba, kamar su kare abin nan. To kaga wannan ne ai ya kawo yaƙin duniya na biyu tsakanin Allied Forces da kuma su 'yan Nazi ɗin. Daga ƙarshe dai suka yi nasarar kashe Hitler, suka kuma wato tabbatar da cewa sun ceci Yahudawa. To a 1948 ana gama wannan yaƙi, ana cikin ɗumin matsalar abin da ya faru, sai kawai aka je Majalisar Ɗinkin Duniya aka yi ƙuri'a, aka ce an gutsiri wata ƙasar Falastinu an ba wa Yahudawa. A 1948, yau shekara 75 kenan, aka kafa ƙasar da ake kira Isra'ila a yau. To a lokacin ana wato lokacin ma da Ingila ta yi musu alkawari, waɗansu su sai suka fara zuwa gurin suna siyan gonaki, suna gina gidaje tun kafin ma a ayyana ƙasarsu. To kuma da aka zo aka gutsiri gurin ba tare da an tuntuɓi Yahudawa ba, Falasɗinawa ba, ba tare da an tuntuɓi ƙasashen Laraba da suke kewaye da gurin ba, irin su Misra, irin su Siriya, irin su Lebanon. Su kuma suka ce ba su yadda ba. To kaga tun daga lokacin aka fara yaƙi a gurin. Kuma musamman kaga a 1967, shekara 7 bayan an ba wa Najeriya 'yancin kai, aka sake yin wani yaƙi, tunda akwai lokacin da ƙasashen Larabawan biyar da suka kewaye ta nema suka haɗu suka yi ta yaƙi da ita, saboda Amurka da Ingila suna taimaka mata, suka fi ƙarfin ƙasashen Larabawa, tafi ƙarfin ƙasashen Larabawa. To a cikin wannan yaƙe-yaƙen, musamman a 1967 da 80 wani abu, na manta 80 nawa ne, sai ta dinga faɗaɗa inda aka bata na asalin, sai ta dinga faɗaɗa shi. To sai ya zama wato akwai inda Majalisar Ɗinkin Duniya ta yadda an bata. Lokacin da aka ayyana ƙasar, suka wato da suka je Laraba suka ce ba su yadda ba ne, ita gwamnatin Ingila sai ta janye daga alkawarin da ta yi. Su kuma kawai sai suka yi gaban kansu suka ayyana ƙasarsu ta Isra'ila. Ina jin ba a wuce kwana ɗaya ba sai gwamnatin Amurka ta ce ita ta yadda da wannan ƙasar. Da aka zo aka yi wannan rigimar, abu da ya ƙici ya ƙi cinyewa, 67 suka zo aka yi faɗa, suka fi ƙarfin 'yan Gaza ɗin, suka dinga kora su, suka dinga kora su. Yanzu dai ka iya cewa gurin da suke riƙe da shi ya ninka ukun wanda aka ba su na asali. Shi yasa ita Majalisar Ɗinkin Duniya ta yarda da ƙasar Isra'ila, amma akwai inda take kira illegal settlements, 'yan kama guri zauna a Hausa, kamar a BBC za su ce Yahudawa 'yan kama guri zauna, shine inda Isra'ila ta faɗaɗa ba tare da an bata izini ba. Ƙasar kuma asali ta Larabawa ce, Falastinawa. Edita, barin takaita tarihin a nan. To dai ana cikin wannan rigimar, kasan kuma Falastina wani abu na jarrabawa da ya same su a 'yan shekarun nan, ka iya cewa kimanin shekara 30, shine rabuwar shugabancinsu. A yanzu maganar da muke, kaga akwai manya-manyan bangarori biyu: akwai ɓangaren Hamas wanda su suke riƙe da zirin Gaza, akwai ɓangaren West Bank, su kuma a ƙarƙashin 'yan Fatah yake, wanda ake kira Palestinian Authorities.
To su 'yan Hamas su ne suka kai hari Isra'ila ranar Asabar ɗin da ta gabata, 7 ga watan Oktoba, ranar washe gari za mu yi shiri. Kuma wannan hari ya ba wa duniya mamaki, ya jijjiga duniya sosai, saboda ita Isra'ila tana ganin ta saka matakan tsaron da ba yadda za a yi Bafalastine ɗaya ya shiga ƙasar ba tare da ta sani ba. Wato a yadda suke faɗa, Falastinawa sun fi 500,000 suka shiga ƙasar, suka yi kuma kashe-kashe. A yadda gwamnatin Isra'ila take faɗa, an kashe sama da mutum 300,000, sannan suka ɗebi mutum 120 suka shiga da su zirin Gaza, suka yi garkuwa da su. To daga nan kuma gwamnatin Amurka, Ingila suka fito suka yi ta nuna goyon bayansu ga Isra'ila. Ita kuma daga ranar Asabar ɗin, edita, zuwa jiya Asabar 7, gwamnatin Isra'ila ta zuba bama-bamai 6,000 a zirin Gaza. 6,000, ta kashe mutum 2,300 da wani abu. Banda gidaje da ta rushe da asibitoci, har da ma ma'aikatan Majalisar Ɗinkin Duniya ta kashe da dama. To dai a yadda tarihin abin ya taho kenan. Da yawa in suka ga abin da Hamas ta yi, sai su ce, wato sai su kalli abin daga Asabar ɗin can 7 ga watan Oktoba, amma sai ka koma tarihin nan ne za a ga. Kuma ma wani abu da na manta, a 2006 Hamas aka yi zaɓe a ɓangaren zirin Gaza, Hamas ta ci zaɓen. Saboda su suke riƙe da ɓangaren gwamnatin zirin Gaza a yanzu haka. To kuma tsawon shekaru 13 nan gwamnatin Isra'ila sai ta saka musu takunkumi. Ya zama ba mai shiga ko ya fita daga zirin Gaza sai wanda ta abin nan. Sai yanzu haka a ɓangaren ma West Bank da muke magana, akwai checkpoint na Isra'ila 560. Checkpoint ɗinta 560 ne a ɓangaren West Bank kawai. A zirin Gaza kuwa ta ko'ina a kulle suke, saboda dama su bodan su biyu ne. Ka shigo Isra'ila ne ko ka tafi Misra. A rufe yake. Abin nan, sannan ɓangaren Isra'ila su abin nan, wato katangar ƙarfe masu kai, Iron Dome suke kiran shi, suka rufe gurin. Abinci, ruwan sha, wuta, sai yadda Isra'ila ta ga dama. Mutum ma ba wanda zai shiga, saboda ko ina ka je sojojin Isra'ila ne suke kula da duk wata shiga da fita a zirin Gaza.
Amma Bulama, wutar daga West Bank take zuwa ta tafi Gaza, ko kuma Isra'ila ce ke ba da wutar?
A wuta daga Israel take zuwa, kuma dalilin shine Majalisar Ɗinkin Duniya ce ta ce tunda kun rufe su ta ko ina ba za su iya yi wa kansu ba, to fa dole ku ba su. Tunda sun hana su shigo da kayan wuta, sun hana su wato gina tasu. Saboda ai ita Majalisar Ɗinkin Duniya ce ya take wannan zirin Gazan shine largest open air prison a duniya. Kurkuku ma take kiran shi ita kanta Majalisar Ɗinkin Duniya. Amma kamar yadda na ce, wuta da ruwa duk daga Isra'ila suke tahowa. Wani zai ce ai suna taimako, ba za ka kira shi taimako ba, tunda su ne suka hana su gina nasu, su ne suka hana su, wato babu wani abu da za su iya yi a duniya. Fita ma baka isa ka fita ko ina ba kana dan Falastinu. To kaga in baka ba su ruwan ba, sai dai in so kake duka su mutu. Abinci kuma yawanci gwamnatin Qatar ce take ba su kuɗaɗe. Tunda kwata-kwata wato girman gurin, edita, gaba ɗaya 141 square miles ne. Mutum 2,200,000 ne a gurin. Wato guri ne za a ga bai kai jiha ɗaya a Najeriya, kai ƙaramin guri ne 141 square miles, saboda ana magana ba inda ya fi ko'ina faɗi a zirin Gaza tsawon mil 7 ne. Faɗin ba faɗin da ya wuce tsawon mil 7, amma mutum 2,200,000 ne a ciki. Saboda me? Duk an kore su, Yahudawa 'yan kama guri zauna sun zo sun kame guraren su. Sannan wato ba za su iya tsallaka a ɓangaren West Bank ba, 'yan West Bank su ma ba za su iya zuwa gurinsu ba. To dai a taƙaice yanzu misali, edita, yanzu ba an kore su daga arewacin Gaza an ce su koma kudancin Gaza ba? Ɗazu nake sauraron ambasadan Falastinu a nan Ingila, ana hira da shi a BBC, yake magana cewa akwai gidan 'yar uwar shi, gida ne aka gina na mutum bakwai.
Amma yanzu haka mutum 150 ne, a 145 ne a gidan. A 150, 150 ne a gidan. Ya ce wallahi a tsaye suke kwana. To na ɗauka ma tun da shi ambasadan Falastinu ne kila ya ƙara gishiri. Kawai sai ga shugaban Oxfam na Ingila, shi ba ma ba musulmi ba ne.
Scottish abin nan First Minister nan ko?
A wannan shugaban Oxfam nake magana, na gane kana magana Hamza Yusuf, shi ai sirikan shi ne suke can, matarsa ba
Falastinu. Sirikan shi, na ga yana maganar sirikan shi tana can.
Haka.
Ita ma na ga kaman bidiyon ta yana Ana magana.
Yana ta yawo. To shi ma shugaban Oxfam yake cewa akwai ma'aikatansu a can, ina ga guda 30 ne, ya ce ma'aikaciyarsu ɗaya gidanta mutum 45 ne a gidan. To kaga yanayi ne na masifa, kuma tun daga ranar Asabar ɗin can da aka kai hari, Isra'ila ta yanke wuta, ta yanke ruwa, ta hana shigar da abinci da magani, ta hana shigar komai wannan ɓangaren na zirin Gaza. Sannan ta kama ruwan bama-bamai, sai da ta yi ruwan bam 6,000. To kaga halin da ake ciki kenan a yanzu haka, wato a wannan ɓangare. Ban san edita na tsawaita magana, kamata ya in a nan kai da barista tsokaci kafin.
Ai fagenka ne, shi yasa muka baka dama. Na jijji wasu daga cikin bayanan kama a BBC wanda ni ma sun na ƙaru da su waɗannan bayanan kan yadda rikicin yake wakana. Kira ne dai nake ga abin nan wato su abin nan Turawan Yamma da Majalisar Ɗinkin Duniya ta tashi tsaye, ba wai kawai a kalli abin daga ranar da aka yi sabon harin nan ba. A duba asalin matsalar kamar yadda ka zayyana, a ga yadda za a magance matsalar kamar yadda aka zo ta ƙarfi da yaji aka ba su mazauni su abin nan a Yahudawa. Ya kamata wato a matsa musu, tunda wancan ma matsawa Falasɗinawa aka yi, aka ce sai sun zaunar da su. Haka su ma kamata a ce a matsa musu inda suka zo suka mamaye gidajen da ba nasu ba. Za a gani, na ga bidiyo suka ga mutum asali gidansa ne, sai ga yana cewa ai shi yanzu ya dawo wannan gidan. Ga mai gidan fa yana, ai nan gidanmu ne. Shi na wai in bai shiga ba ma wani zai shiga. Saboda haka shi ya shiga.
Haka.
Eh, so irin waɗannan abubuwan abin nan ya kamata Turawan Yamma su tsaya su duba su gani. In dai wato shi abin nan idan mutum ka danne shi, dole fa idan dai baka neman masa mafita ba, to fa duk da ya yunƙuro duk irin waɗannan abin nan radicalization ɗin, duk 'ya'yansu da suka yi surviving, wani an kashe masa iyaye, duk wanda ya tashi zai ga ai babana ya mutu a wannan aikin, nima wataƙila
Ni ma ko ina cikin bauta ma, taso wanda na yi iyayen na sun mutu kuma ni ina cikin bauta.
To.
Ba ni da 'yancin komai.
So haka
za mu dawo maganar kaga su tura kaga edita su janye kuma a bawa Falastinawa ƙasarsu, tunda su ba har yanzu ba ƙasa ba ce. Su har yanzu Isra'ila ita an kafa ta ƙasa ce. Kuma Turawan nan yau sama da shekara 30 sun ce the only solution to crisis ɗin nan shine a two state solution. Ya zama akwai ƙasa mai zaman kanta ta Yahudawa, wato Isra'ila kenan, sannan akwai ƙasa mai zaman kanta da cike da 'yancinta ta Falasɗinawa, the state of Palestine. To sun ƙi wato abin nan, duk da yake su ma Falasɗina sun yi gaban kansu sun ƙirƙire ta, amma kuma wato ba a yi recognizing ɗinta ba, kamar ba a karɓe ta ba, dukkan ƙasashen duniya ba ne suka karɓe ta. Yanzu haka ma a Majalisar Ɗinkin Duniya Palestinian Territory ake ce mata.
Na ji.
Kaga shi yasa ai kamar da Hausa in za a fassara gidajen rediyon mu sai su ce yankin Falastinawa, ba za su ce ƙasar.
Haka, eh, ƙwarai da gaske. Sai a ce jagoran Falasɗinawa.
Yawwa, ba za a ce shugaban ƙasar Falastinawa.
Palestine ba.
Yawwa. Na, to bari mu koma gurin barista mu ji tsokacin shi, in ya so sai mu zo edita ka ɗauko maganganu masu muhimmanci da ya kamata mu yi filla-filla da su, amma bari mu ji ko barista yana da wani tsokacin zuwa yanzu. Barista, kana mute.
To malam, na ji daɗin wannan bayanin da ka da shimfiɗar da ka yi, wanda domin ya ƙara wayar da jama'a sosai da mu kanmu akan tun farkon wannan tarihi da abubuwa suka fara. Wato kuma wannan Abu da ake faruwa, wannan yaƙi na Gaza da wato da Isra'ila ko kuma Falasɗinawa da Isra'ila, abu ne mai cin rai sosai, domin in dai kana bin abubuwa da suke faruwa zaka ga wato abin da ake kiransa double standard da Turanci, wanda musamman West suke yi, ƙasashen Turawa suke yi. Zaka ga duk lokacin da abubuwa ya taso wanda ya shafi 'yancin ɗan adam ko wanda ya shafi international conventions, dokoki na ƙasa da ƙasa kenan, zuwa irin sunan Geneva Conventions da ake da su, za ka ga yadda suke tashi su haƙiƙance akan wato buƙatar ƙasashe su dinga girmama wannan dokoki. Musamman ba jimawa mun ga yadda suka tashi suka yi ta uwa suna makarbiya akan Rasha, faɗanta da ita da Ukraine, akan buƙatar wato Rasha ta dinga bin wannan dokoki na ƙasa da ƙasa da kuma dokoki na yaƙi, domin akwai dokoki na yaƙi wanda aka yi su musamman musamman a cikin su wannan Geneva Convention ɗin wanda aka yi shi a 1949, wanda a cikin su aka yi bayanai masu yawa akan wato duties, wato wajibci da ke kan ƙasashe na bin dokoki na ƙasa da ƙasa, wanda ko a gurin yaƙi akwai buƙatar a ringa bin wannan dokokin. Misali, akwai Geneva Convention zai guda huɗu wanda aka sani, wanda aka sani 1949. Biyu daga ciki suna magana akan abin da ya shafi wato haƙƙi na ƙasashe akan wato su kiyaye wato 'yancin hatta sojoji wanda yaƙi ya fito amma ya zama cewa ya ji ciwo, akwai wajibci akan, ko kuma da suke cikin ruwa ko na kuma irin wannan, ya zama cewa ba ya shi yaƙi suka fito, enemies ne, amma ba za su iya yin yaƙin ba, akwai wajibci akan ƙasashe su zama cewa sun taimake su ma. Gashi da shi kuke yaƙi, amma ba za ka taimaka musu wato don suna cikin jirgin ruwa ba, jirgin su ya lalace, shipwreck, ka ce za ka ƙara jimiyar da su ba. Akwai wajibci akan ƙasar da kake da take yaƙi da kai ta taimake.
Kuma bari ta ɗan yi haƙuri in ɗan yi wani tsokaci saboda mutane su gane muhimmancin wannan maganar da kake. Wannan declaration, abin nan Geneva Conventions ɗin nan, in baka manta ba, abin da aka yi wa Yahudawa miliyan 6n can wanda Hitler ya musu. Dan wato a koyi darasi daga wannan, kar a sake yin irin shi ne aka kafa wannan ƙa'idojin. Saboda haka daga su ma abin ya samo asali.
Su ne wato su ne suka yi abin da aka yi musu ne sa aka yi wannan dokar.
Kwarai da gaske.
Sai kuma gashi su kuma Yahudawa yanzu sun zo suna kace-kace da wa'annan dokoki, wato ba ma iya Geneva Conventions ba malam, hatta UN Charter wanda da ita aka yi amfani gurin kirkirar su, wato ita UN da ita kirkire su, sun saba wa UN Charters kala-kala da Vienna Convention on Friendly Relations da wannan dokokin da ake da su duka. Wato Isra'ila sun yi kace-kace da wa'annan dokoki na ƙasa da ƙasa na duniya. Kuma amma kullum abin da muke kalla shine sai mu ji wai wato Turawan Yamma da Amurka suna cewa wato Isra'ila tana da wai 'yancin kare kanta. Ba abin da ke bata mu da irin wannan magana. Wai Isra'ila tana da 'yancin kare kanta a daidai lokacin da Isra'ilan nan, hatta a 1948 da aka yi wannan Isra'ili Arab War ɗin da aka yi, ƙasashe biyar ne suka tarar wa Isra'ila, amma ita zama victorious, ita ta zama mai nasara a cikinsu, domin tallafi da samu daga manyan-manyan ƙasashe na duniya.
Ai yanzu ma Amurka ta tura jirage da makamai, Ingila ta tura jirage da makamai, jirage.
Na gani jiya ma na ga sun ƙara aika wato wannan wani babban jirgin ruwa ne wanda ya kowanne girma a duniya, da wanda airport ce a cikinsa da komai, da jirage na sama da komai, naval force. An tura aircraft carrier, an tura shi har guda biyu, wanda musamman kuma amfanin aika wannan jirgin ruwan shine wato a nuna wa duniya da ƙasashen da suke na Larabawa da suke na Middle East din cewa wato duk abin da kuka yi na ƙoƙarin shigarwa Falasɗina wannan, to gashi nan muna za mu. Sannan kuma a lokacin sai ƙara aika Antony Blinken ɗin nan, gashi yana zuwa ƙasashe, kuma wato wasa ma suke da ƙwaƙwalwar mutanen nan. Because dukkan mutanen da ya kamata a ce sun shiga cikin wannan fada, ko da ba su shiga, domin akwai tsoron za a iya shiga din ma physically, ko kuma wato a yi wani abu wanda ba shi kenan, ko a ba su taimako.
Musamman dai Iran da Lebanon ne ake ganin cewa za su shiga cikin fada.
Eh, to ko kuma to yanzu kaga mala
Amma ba ka tunanin Rasha ma za ta iya
Eh, haka, bari Malam Abba ya sauka, sai mu zo mu ɗauko ƙasashen, tunda ai na yi magana abin yana ta ƙoƙarin faɗaɗa.
Ai wato abu ne mai faɗi, duk gabar da aka taɓo sai ka ji shi ma wani darasi ne mai zaman kanshi.
Mai zaman kanshi.
Amma da ni point ya kawai shine wato double standard ɗin da wato da West take gwadawa, wato Turawan Yamma da Afirka, Amurka suke gwadawa wato akan wannan haka. Amma na ce West na nufin shugabanci, wato gwamnatocin wannan ƙasashen, domin za ka yi mamakin mutanen da suke Amurka wanda suke goyon bayan Falasɗinu wanda ba musulmai ba ne, ba su da wata alaƙa da su ta wuce yan adantaka. Za ka yi mamakin da suke Ingila Dan ko jima na gani a Ingila an yi protest, wato an yi zanga-zanga kan nuna goyon bayan Palestina. So saboda haka wato mutanen nan a lokacin da suke wanda suke magana wai tana da wai yancin kare kanta bayan Isra'ila nan, kamar yadda malam ya faɗa, 1948 borders ɗinsu wanda aka zana aka ce ga border wato Isra'ila a 1948, sun ta cinta, sun ta ci, sun ta wato kullum su suke kai hari. Su suke kai hari kullum, Palestina suna karewa, su suke kai hari ana karewa. Sun yi abubuwa kala-kala, wato magana ma ake yin suna ƙoƙarin ma su yi abin da ake kiransu ma ethnic cleansing ko genocide. So suke ma gabaki ɗaya. Shi yasa wato ni nake ganin, malam, kamar mutanen nan ma da wannan harin da aka kai musu na 7 ga watan Oktoba, wato zai yi wahala mutum ya ce sakaci suka yi kawai aka shigo aka ce wannan mutanen. Amma wato na tabbatar yanzu a Isra'ila wannan harin da aka kai ya buɗe wata ƙofa ta su cimma wani babban muradin su wanda sun jima suna so su ci mishi, su cimma wannan muradi, wato ta hanyar wannan abu da ya faru, domin ba su da muradin da ya wuce wato su haɗe ga baki ɗaya wannan wato zirin Gazan ya zama cewa babu shi ga baki ɗaya, domin dama abu ne sun saba suna ta yin shi. So kamar wata dama ce suka samu yanzu na su haɗe wannan guri ga baki ɗaya. Ba mamaki sai suka ba da wannan umarnin na cewa duk wanda suke zirin Gaza su koma West Bank a wannan yanayi da ake ciki. So
A daga arewacin zirin Gaza ne suka ce a koma kudanci, amma gaskiya ne su ma 'yan kudancin, 'yan arewacin da aka ce su koma kudanci, barista, suna maganan cewa ai iyayensu ma da suka taso sun tadda an ƙwace musu gidaje, su ma in suka bar gidajensu yanzu suka koma can kila sun mutu kenan har abada.
Sosai malam, ai shine sai kiransa da wannan Nakba ɗin, ko akwai wanda sai kiransa Nakba.
Eh, Nakba, ƙwarai da gaske.
Wanda shine wato lokaci na farko da bayan wancan 1948 ɗin da aka zo kawai sai a zo a kori mutane, an ce wurin mutum 750,000 aka kashe a wannan yanayin, a wannan lokacin.
1967 kenan. 1967, shekara 7
Akwai wannan 1948 ma shi ma wanda ina ga shine first Nakba ɗin da suke magana.
1948 ai shine lokacin da aka kafa su, sai suka yi fada da wannan ƙasashen na Laraba, amma akwai kuma na 1980 wani abu.
Okay. To a taƙaice dai submission ɗina, malam, wato Isra'ila ba wato ba victim bace a Middle East, domin tana da makamin nukiliya a hannunta yanzu haka, wanda duk wannan arewa gurin gabaki ɗaya ba wanda ya tabbata ya da shi. Ko Iran da ake magana ba da tabbacin cewa wato akwai makamin nukiliya a hannun Iran wanda su yi amfani da shi su yi wani abu. Kawai hasashe ne ake tani za su yi. Saboda haka wato munafuncin ya je gashi kawai dai ni wato abin da ke dan sanyaya min rai, duk da cewa wannan ba kusan faɗa ba ne na addini, wato dama duk wannan abubuwan ma an faɗi cewa za a yi su ma, Allah ya gama cewa Qur'ani cewa za a yi wannan abubuwan duka, a hadisai da an gama cewa wannan abubuwan su faru. Sai dai kawai malam, wato a ƙarshe su kansu Hamas ɗin, su kansu Hamas, ni wato ina ganin akwai a buƙatar su ma, wato akwai abubuwa da suke wanda ba daidai ba ne. Domin ba inda aka yadda idan muka ce Isra'ila ba ta daidai ba, su ma Hamas ba su daidai ba ai a cikin kun tabbatar cewa duk lokacin da ku aika rocket ƙwaya ɗaya cikin Isra'ila, abin da yake biyo baya abu ne wanda is devastating. Wannan abin da suka yi, sun san cewa ba su cimma Isra'ila. So ko mutum nawa suka kashe a Isra'ila, ko mutum 5,000 suka kashe, ko mutum 10,000, dama da kisa ma ba shi da amfani, musamman kuma kisa wanda ya haɗa da mutanen da ba su ji ba ba su gani ba. Babu inda a addini ko a dokokin duniya aka yarda ka tashi ka shiga ƙasar mutum ka kashe yara da mata da mutanen da ba faɗa suke ba, babu. Saboda haka su kansu Hamas wannan abin da suke ba daidai ba ne, kuma sun fi kowa sanin cewa idan suka yi wannan abin, abin da zai biyo baya, wato domin tun da aka halarci Isra'ila ba a 1948 ba su taɓa samun wani yanayi mai razani kamar wannan ba. Saboda haka sun san cewa idan suka yi wani abin dama abin da zai biyo baya ba mai kyau ba ne ba. Saboda kusan sun su suka ja wannan abubuwan, duk da cewa wato turan ba sa zama right. So malam, kan tsawaita da ina ganin wannan shine position ɗina gaskiya.
Haka, to ai barista ka fito da maganganu da dama abin nan, na san edita ma zai zama yana da tsokaci. Kaga daga ɗaya daga cikin abin da barista yake faɗa, maganan ƙasashen Turawa. Antony Blinken ya je, ai ma yanzu haka yana hanyar komawa, ina ga gobe zai sake komawa ko zai koma Isra'ila. Kuma mu ma nan ai ministan mu na ƙasashen waje, Foreign Secretary James Cleverly, ya je. Sannan yau ma da safe yana gidajen abin nan. To ka san maganan self defense ɗin nan, kaga kamar yadda ka ce wannan harin na wannan Asabar ɗin 7 ga wata, ita Hamas ce ta kai harin. Kuma kamar yadda ka ce barista, a matsayinmu na musulmi, addininmu ɗaya daga cikin wato da Alƙur'ani yake faɗa, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, cewa Allah subhanahu wa ta'ala bai aiko ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba sai dai dan ya zama rahama ga mutane. To ɗaya daga cikin rahamar da ma'aiki ya zo da shi Shine ya zo ya sasseta yadda ake yaƙi. Shi yasa ya hana kashe yara, ya hana kashe mata, ya hana kashe tsofi, ya hana kashe marasa lafiya. Ya wato in ka kalli wato irin dokoki na rahama da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo yaƙi a lokacin a duniya gaba ɗaya, dama yaƙi shine yaran. Ya zo ya kawo tsare-tsare na tabbatar da cewa ba a cuci wanda baya cikin faɗan ba. To bai kamata ƙungiyar da take da'awar cewa wato tana ƙoƙarin kare 'yancin mutane musulmai ne ta je ta yi abin da kuma musulunci bai yarda da shi ba na kashe yara da mata da sauransu. To kuma kamar yadda kace, barista, Isra'ila dama kamar jira take a taɓa ta. Ana wannan, ita ma ta shiga ta kama kashe yara da mata. Kuma ita ma wato tunda su ba su yarda da addinin musulunci da dokokin musulunci ba, kamar yadda ka ce, ita ma ƙarƙashin Geneva Convention da protocols ɗin da aka yi, wanda ita Isra'ila Geneva Convention ɗin nan shekara ɗaya bayan an kafa ta aka yi convention ɗin. Sannan shekara 3 bayan an kafa ta a 1951 ita ta sa hannu a kai, kuma duk ƙasar duniya kowace ta yarda da Geneva Convention. Kuma wato a fili take cewa yanke wuta da ruwa da abinci da suka yi haramun ne. Edita, wannan shi ake kira collective punishment of civilians a ƙarƙashin Geneva Convention. Sannan bama-bamai, ruwan bama-bamai da suke ta sama, wannan ya ci karo da Geneva Convention akan doctrine of proportionality. Abinda doctrine of proportionality yake magana shine in akwai soja ko kuma wato wani guri da kake so ka kai hari na soja, amma in ya zama in ka kai harin za a samu mutuwar farar hula da yawa, excessive damage to civilian targets, suka ce to ba za a kai.
Collateral damage.
Na?
Collateral damage.
Yawwa, to ai kaga wannan collateral damage yawanci kaɗan ya kamata ya zama, amma a lokacin da waɗanda suka kashe suke 300,000 ma, edita, 447 daga cikinsu yara ne da jarirai. Sannan 300 da wani abu mata ne. To sannan to kaga wato sannan sauran kuma mafi yawa farar hula ne. To abin da ya faru, Biden ya fito ya ce ya goyi bayansa, har ma ya dinga labaran ƙarya ya dinga yada a Twitter shi wannan Joe Biden, shugaban Amurka. Shugaban ƙasar Ingila da ya fito, wannan Rishi Sunak, sai ya ce they have absolute right to defend themselves. Israel has absolute right to defend itself.
Wato kaman yawanci foreign policy su kaman is very rigid ina ga. Zaka ga a ƙasa zaka ga ana ta protest yanzu, kaman a nan Ingila zaka ga wato an fito, dubban mutane sun fito suna nuna rashin goyon bayan su ga abin da ake wa Palestine. Amma kuma wato su kuma shugabannin wataƙila saboda daman a wannan foreign policy suka ginu na cewa su ƙawayen Isra'ila ne, ko a mutu ko a rai ko ruwa ko rana suna tare da ita. Shi yasa za ka gani wataƙila abun nan dole ne abun nan wato ba su canja tsarin foreign policy, ba abu ne da yake canjuwa ta daɗi, ina ga ta daɗin rai ba wataƙila.
Haka ne, akwai wannan, amma kuma wato akwai siyasa. Tunda akwai yanzu wato kamar masu
Yanzu Najeriya 'yar ba ruwanmu ce. Ko da Kirista ne, ko da Bayahude ne ke mulki, wannan abin yake faruwa, ba zai ce ya goyi bayan Yahudawa ba.
Eh, amma ba 'yar ba ruwanmu ba ce Najeriya, Falasɗinu take goyon baya Najeriya a matsayin ƙasa. Edita, kana jin?
Okay, amma yanzu, amma a wannan
Yauwa, ina jin ka yanzu, edita. Yauwa, yanzu muna jin
A wannan yaƙin kaman mun ɗauki neutral stand, kaman mun tsaya tsakiya a wannan.
Eh, kaga to sun karya ainihin foreign policy Najeriya, gwamnatin Tinubu ta karya shi. Naga wani ya rubuta neutral stand aka ɗauka. In baka manta ba, ai shugaban Najeriya in ya je speech Majalisar Ɗinkin Duniya masu yayi magana akan Falastinu. Ko zuwan Buhari na ƙarshe ne ko na ko kafin na ƙarshe, wato na biyun ƙarshe, sai da yayi magana cewa suna goyon bayan a bawa wato Falastinu ƙasarsu. Haka South Africa, su kuma dalilin South Africa tun lokacin Nelson Mandela, saboda su 'yan Palestine sun taimaka wa Nelson Mandela lokacin apartheid. Saboda haka ka iya ce to, amma yanzu kaga kamar India ma ta canza matsayarta, yanzu ta koma bayan Israel, wanda a asali da India ma tana goyon Falasɗinu, duk ƙasar da aka yi wa mulkin mallaka, tunda kamar mulkin mallaka su ma ake yi musu yanzu. To amma kamar yadda ka ce akwai ƙasa, to kaga edita, shi kuma shugaban 'yan adawa na nan Ingila, shi Rishi Sunak, ya ce wai suna da absolute right to defend, su kare kansu. Ba absolute right to self defense a doka. Right to self defense ko yaushe yana da sharuɗa guda uku. In kuma abu yana da sharaɗi, baka kiran shi absolute.
Hakika kam.
To sannan shi shugaban 'yan adawa Keir Starmer, kaga har ya yi lauyan lauyoyi kaman Director of Public Prosecution a nan, kuma babban lauya ne kaman Senior Advocate of Nigeria a nan, kaga King's Counsel suke kiran shi, KC. Amma aka ce masa yana ga ya dace Israel ta rufe ruwa da wuta, ta yanke wuta da ruwa, ta yi siege a Gaza, sai yake cewa suna da 'yanci su abin da suke so su yi. To kamar yadda barista ya faɗa, edita, kai ma kuma ka maimaita, gwamnatocin Ingila da Amurka musamman sukan zaƙe wajen goya wa ƙasar Israel baya, amma mutanen ƙasar su kuma ba sa so. Shi yasa an ka kula ai ranar Juma'a ina nan inda nake zaunan nan akwai LBC Radio, nan ne ka ji bayanin da nake na Turanci ne wanda kake cewa ka ji, edita, aiko?
Na Hausa na BBC na ji.
A'a, BBC ya Maganan Falasina da su ba, na Turanci ne.
Turanci.
Eh, ba mai maganar Falasina.
Wanne ne na Hausa kai?
Na Hausa ban yi magana da Hausa ba. Eh, na da Turanci ka ji.
Ok, a Turanci haka kayi, akwai wanda naga kayi a Twitter na gani da.
Yawwa, LBC na kira. To kaga wannan maganar da na yi su, wato na ga akalla ni ma na ga Turawa sun fi 200 da suka yi rubutu akan wannan phone ɗin da na yi na minti 9. Wasu abin nan da yawa ma cewa suke yau gidan rediyon shekara 50, kuma tun da aka buɗe ta suna sauraron ta, ba wanda ya yi magana mai ma'ana irin wadda na yi. Kuma menene abu na farko?
Na ga a ƙasan comment ɗin, tabbas na ga Turawa duk suna ta yaban abin da kuma ka ko a nan Najeriya. Wato abin sai ya zama kaman Musulmai suna goyon bayan Falasɗinawa, su kuma Kiristocin Najeriya za ga yawanci sun fi karkata wajen abin nan a Isra'ila. Na ga abin nan, akwai wani mai sharhi kan abubuwa da suka shafi kusan komai da ya danganci ƙasar Najeriya wanda yake magana a Twitter, Reno Omokri.
Eh, na san.
Yake magana, yake cewa to ai Kiristocin da ke Gaza sun fi wanda suke cikin Isra'il yawa.
Yawa, na ji.
Eh, to kaga in ka je kana musu addu'a kana cewa Allah ya sa abin nan a Falasɗin, abin nan, sorry, a Yahudawa su nasara. Madalla. To kaga kuma ina ka bar 'yan uwanka Kiristoci da suke suna da yawa a ƙasar Palestine? Tunda kaga yawanci su kaman addinin su ma ba a shiga Yahudanci, ina ga in ba haifarka aka yi a cikin shi ba. Ina ga ba ka taɓa zama
Haka da yawa suke cewa, duk da yake gasa Ibo da yawa suna cewa asalin su kamar ai shi yasa Nnamdi Kanu yake sa wannan hular, cewa suke asalin su wai su Yahudawa ne. Kafin su zo Najeriya, ina ga daga nan suka samu tsatso yadda suke faɗa. To kaga edita, ai kiran da na yi a rediyon nan abubuwa guda uku ne na yi magana manya-manya. Na farko, maganar Rishi Sunak na absolute self defense, na ce babu shi, ba gaskiya ba ne. Duk doka ba inda aka taɓa maganar self defense, sai shi ne ya fara kirkiro wannan abin absolute self defense. Na ce laws of war ɗin are very clear, kuma akwai conditions, ɗaya daga cikin su proportionality ne. Na biyu, shi shugaban yan adawa Keir Starmer da ya yi maganan cewa Yahudawa, wato ba Yahudawa ba, Isra'ilawa, ya kamata mu bambance. In muka ce Yahudawa, duk ba Yahuda ya shiga. Kuma a nan Ingila akwai Yahudawa waɗanda ba sa goyon bayan ƙasar Isra'ila, ba sa son abin da take yi ba, wato yawa. To yake cewa wai Isra'ila, ƙasar Isra'ila tana da dama ta wannan, wato kange Falasɗinu, ta hana ruwa da wuta da abinci shiga. Wannan ma na ce ba gaskiya ba ne a doka, collective punishment ne, kuma wannan haramun ne. Sannan muka shiga maganar cewa doctrine of proportionality ga abin da yake nufi. Daga ƙarshe kuma na ce idan suka je suka yi wa mutane kisan gilla da yawa a Falasɗinu, yanzu a yadda ake, mafi yawan Falasɗinawa ai ba sa goyon bayan amfani da makami irin wanda Hamas ɗin take yi.
Na ce to amma in ka je ka kashe iyayensu, kai musu, ka keta musu haƙƙi, haddi, to fa duka waɗanda suka yi saura za su goyi bayan Hamas, su ma za su je su shiga a yi abin da su. Saboda har nake ma magana akan rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya cewa kashi 71% na wanda suka shiga Boko Haram bayan an fara yaƙin sun shiga Boko Haram ne saboda abin da sojoji suka musu lokacin Jonathan. Lokacin da aka ɗebi sojoji aka kai Borno da Yobe, duk mai gemu ma, edita, in ba a kashe ka ba za a iya kama ka kai wata 6, shekara 2, shekara 3 a rufe.
Tabbas, a wannan lokacin kam an yi profiling mutane.
To, sojoji su shiga gidan mutum, edita, su yi wa mace fyaɗe, ‘yarka a gabanka sojan Najeriya zai mata fyaɗe, su kwashe gwalagwalan gidanku, su ƙwace motocinku, kuma in kuka yi magana su ce ku 'yan Boko Haram ne. Ka manta lokacin shine Borno Elders Forum suke fitowa suna cewa a janye sojoji a ba su da Boko Haram lokacin Jonathan.
Tabbas, na tuna lokacin.
To wannan lokacin ne ai Boko Haram suka samu dama. Asalin lokacin da suka fara yaƙin ai ba su da yawa. A lokacin ne suka samu dama, kai kana gani an yi wa kanwarka fyaɗe, ka zo ka samu mamarka tana kuka a gida, ta ce me ya faru, ta ce sojoji ne suka zo suka yi wa wancan fyaɗe suka kwashe mana kaya. Sai ya je ya shiga ƙungiyar da za ta kashe sojoji.
Haka.
To sai nake maganar kaga irin wannan experience ɗin kai wasa abin da zaka samu a nan ma kenan duka sauran wanda suka yi saura. To edita dai, kaga wato suna shan matsin lamba a nan su shugabannin, kamar maganan zanga-zangar da aka yi jiya da sauransu. Yanzu dai sun ɗan fara backtracking, suna cewa Isra'ila ta tabbatar bata kashe sojoji ba, bata kashe farar hula ba da sauransu. Kasan su kuma a ɓangaren Isra'ila, kasan shi Benjamin Netanyahu, ai shi ma so yake amfani da daman nan saboda ai an kai wata 6 Isra'ila komai ya ƙi motsawa. Zanga-zanga ake ta yi saboda wai so yake canza tsarin ƙasar ya mai da alƙalai ƙarƙashin shi. Menene zargin shi ake da cin hanci aka yi, wato aka gurfanar da shi gaban kotu kuma ya karɓi hancin. To wai yanzu kawai sai ya ɗauko doka wai yana so ya mai da alƙalai ƙarƙashin shi. Suna ta zanga-zanga ai sai kawai wannan abin ya faru. To kaga ya samu daman ya dawo da ƙasar duk su haɗu a ƙarƙashin shi. Zai ce ga wasu maƙiyanku na waje za su ƙarar da ku in ba mu tashi mun abin nan ba.
Haka.
Mala, sun yi forming unity government ma yanzu.
Eh, haka sun yi na yaƙi ba da shi da 'yan adawa. Barista, ka fara maganan ƙasashe, to kaga yanzu haka ana maganan 'yan Hezbollah da ke Lebanon, akwai kyakkyawan zaton cewa za su shiga yaƙin nan. Kuma
Malam, kafin ka shiga nan, bara ɗan yi wani ɗan clarification kaɗan don point da kake magana yanzu na Hamas ɗin. Na ga wasu daga cikin masu bibiyan mu kaman ko ba su fahimci me ake so a faɗa ba.
Haka.
Wato point da ka faɗa cewa wato a Palestine ɗin nan ba iya Hamas ba ne suke jagoranci.
Haka ne.
Akwai Fatah wanda su ne suke na Mahmud Abbas ko wanda suke can West Bank.
Haka.
Su ba su yarda da faɗa irin wannan da Hamas suke yi.
Haka.
Ba su bai su da wato su ɗauki makamai su kai hari ai kaza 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 ba, wanda shi sa an ka kula za ka samu cewa West Bank ɗin ta fi zama relatively more peaceful, ta fi zama zaman lafiya fiye da Gaza.
Haka.
Gaza a nan wato 'yan Hamas suke wanda su ne suke ɗaukan makamai su dinga kai hari. Su 'yan Fatah ko 'yan PLO ba sa irin wancan abin da su ne PLO ai ko malam ko Fatah su ne
Eh, PLO, haka, Palestinian Liberation
Liberation.
Ba sa yin irin wannan abin da Hamas suke yi.
Haka ne.
Kuma wasu daga cikin mutane, wato wani daga cikin abun da jin jahilci ne maganan gaskiya, ko da kalma ta bata daɗi ba, shi yana sakawa wato daga lokacin da aka ga 'yan Hamas sun je sun kai hari wa Isra'ila, domin ai music festival ake yi, wani abu suke yi na raye-rayensu da wasu abubuwan su, aka je aka yi wannan hari. Kuma aka yi wannan hari an kashe da dama daga cikin wanda suke wannan abun na kiɗe-kiɗe da raye-raye, kuma an kama da yawa daga cikin wanda suke wannan kiɗe-kiɗe da raye-raye, an riƙe su a matsayin hostage bayan an yi abducting ɗinsu. Wanda tun da na ga wannan abun, jama'a da yawa sun fara murna, jama'a da yawa suna murna. Me kuma murna da mutane suke yi wanda musulmi har da 'yan Najeriya a ciki shine kullum dama ai so ake da an ce an kashe bani Isra'ila ko a ce an yi kaza kaza, domin bakin jinin da suke da shi ko da kamar haka. Wanda magana da ake shine wannan ba addinin musulunci ba ne ba ma ka kashe mutumin da bai ɗauki mataki makami ba akan ka. Of course, Yahudawa mutane ne wanda a Qur'ani ma an ga mana bayanai akan su da yawa da yadda suke ta abubuwa na jawo rigingimu kala kala. Amma wannan kuma ba shi ya buɗe ƙofa wato ka ji kai wato kai kan mai uwa da wabi ka kashe mai laifi da mara laifi, domin a cikin 'yan Isra'ila akwai wanda ba sa goyon bayan wannan abin da Isra'ila take yi. 'Yan Isra'ila amma ba sa goyon bayan Isra'ila. To saboda haka ina ji an ce an kai wannan hari, wallahi malam, ni babban fargaba da na fara yi shine wato me zai biyo baya. Domin na jima ina bin case nan na Hamas da Isra'ila. Na san wani abu makamancin wannan sai ya biyo baya. Kuma yanzu sun kashe mutane da yara, sun yi kaza, sun saka jama'a wurin mutum miliyan 1.1 ake magana, an ce su evacuating, su bar ga baki ɗaya wannan Gaza ta arewa su koma kudu. Wanda hakan bala'in da aka jefa su a ciki kusan ya fi kisan ma da aka yi.
Haka. To ga barista, kwara da kai clarifying bambancin waɗannan ƙungiyoyin biyu, kuma adawa ce mai zafi tsakanin Hamas da su Fatah ɗin, ɓangaren su Mahmud Abbas. Ai asali ai ɓangaren Fatah su suke mulki a zirin Gazan ma. Da aka zo zaɓen nan, wanda suka yi takara ƙarƙashin Fatah, daga saman bene 'yan Hamas suke wullo su suna kashe su. Da ƙarshe Hamas ta ci zaɓen, sai da suka yi cleaning zirin Gaza da su Mahmud Abbas da 'yan Fatah, ma'ana suka kore 'yan Fatah ko suka kashe su gaba ɗaya daga zirin Gaza. To, amma munafurcin Turawa da Isra'ila shine su Mahmud Abbas da suka yadda da two state solution, suka yadda ƙasar Isra'ila ta kasance. Su me yasa ba za ku zauna ku yi tattaunawar da su ku ba su ƙasar Falastinu ko a ƙasansu ba ne? Kullum sai su ce ai Hamas ba ta yadda da mu ba, tana kashe mu, ba ta yadda da ƙasar Isra'ila ma ta rayu ba. Ka san su Hamas a charter su, kamar wato manifeston su, wato suna cewa ba su yadda da kwata-kwata ma ya zama akwai ƙasar Isra'ila ba. Su kuma NLPO ɗin da su Mahmud Abbas su sun yadda, amma cewa suke to ku ba mu ƙasar mu. Kaga in kana so a zauna lafiya, sai ka jawo waɗanda suka yadda da zaman lafiya, su ka ba su ƙasar. Me yasa saboda 'yan Hamas ba su yadda da ƙasa ba, su ma waɗannan sai ka hana su?
To malam, ai duk da abin da ke tsakanin su da wato duk abin da ke tsakanin har yanzu dai wato Hamas din sun fi kusa da su 'yan Fatah fiye da Isra'ila, domin Isra'ila
A dama ƙwarai da gaske.
Eh, so amma dai point ɗin kawai da so ni in kai shine
Tsatso ɗaya ne kuma addini.
Eh, kada mutane su ɗauka cewa wai dukan mutanen Falasɗina suna goyon bayan Hamas. Ba haka ba.
Ba haka ba.
Kada kuma mutane su ɗauka cewa wato abin da Hamas nan take yi completely daidai ne a dokance da addinance, domin duk da wasu na cewa babu hujjar cewa an samu sun kama mutane. Akwai tsohuwa da aka samu ta sun kama mai shekara 85 wadda tana kan magunguna, Bayahudiya ce. Musulunci ya ce ai haka? Musulunci bai ce ai haka ba. Ka kama tsohuwa mace, ko a addini ma'aikin Allah ya hana mu taɓa mata da yara. To an kama mace tsohuwa wadda take kan abin nan, an samu cewa an kashe mutane mata da yara, wannan ba daidai ba ne. Kuma idan mutum zai abu sai ya tunanin me zai je ya zo. Ba ta da daɗi maganar nan, amma dole a faɗe ta. Abinda Hamas suka yi, wato duk da cewa an yi provoking ɗinsu, wato amma abinda Hamas suka yi na kai wannan harin, to dama ya kamata
Wani barista zai ce ai su ma ana musu. Ka san lokacin Sayyidina Abubakar akwai wani kwamanda, na manta sunan shi, da Sayyidina Abubakar ya tura shi yaƙi. Da suka je sai ya yanko kan shugabannin, ya yi beheading ɗinsu, ya kawo su guda biyu. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya hana wannan kashe yanke kan mutum. Da ya kawo Sayyidina Abubakar, Sayyidina Abubakar ran shi ya ɓaci, ya ce me yasa za ka yanke kansu ka ɗauko ka kawo? Sai ya ce masa ai mu ma haka suke mana. Ya ce to malamanka ne su? Kai annabi ne malaminka, ko kuwa wanda su waɗanda abokan adawanka ne malamanka? In su sun yi ma, kai addininka ya hana ka. Kuma gobe ga Allah ba za ka iya cewa Allah hujjarka na kashe yara da tsofi shine kai ma an kashe ma yara da tsofi ba.
To shine kawai point da ake so da masu.
Musulunci har ma ya ba da dama a yi akan ya kare yara da tsofi, ko ma ba yaran musulmai ba ne da tsofin musulmai. Kuma maganan wannan da muke, barista, na so in duba mana ne, kaga a opinion poll wanda aka yi na ƙarshe, wato yana maganan cewa a Gaza kashi 45% na Falasɗinawa suna goyon bayan Hamas, kashi 32 suna goyon bayan Fatah, sauran kuma suka ce su ba ruwansu da kowane ɓangare.
Gaskiya ne.
To kaga kenan wato magana ce opinion polls nan kuma akan yi su sosai wato lokaci zuwa lokaci. A dai taƙaice kaga abubuwan da suke faruwa yanzu kenan.
Barista, na so in yi maganan ƙoƙarin Lebanon da, wato Lebanon kaga ɓangaren Hezbollah ne. Hezbollah su kuma kaga ƙarƙashin 'yan Shi'a suke, mutanen Iran su suke goyon bayan su. To ana ta raɗe raɗin cewa za su shiga yaƙin, da yake suna da wata alaƙa mai ƙarfi tsakaninsu da 'yan Falasɗinu, duk da yake su wanda suke Falasɗinu mafi yawa ba 'yan Shi'a ba ne ba. Amma su Hezbollah, kaga Lebanon Shi'a ta fi yawa kusan a duniya ma, in ka cire Iran, ina ga Iraq tana gaba da Lebanon, daga nan sai Lebanon yawan 'yan Shi'a a duniya. To su waɗannan da kuma Syria, Syria ma ana maganan cewa suna so su shiga faɗan, ita kanta Iran kuma. To kuma ana ga in Iran ta shiga, Rasha za ta taimaka musu, tunda ita Rasha kawar Iran ce, kuma suna ganin cewa ita Rasha za ta ga cewa tunda tana yaƙi da Turawa a Ukraine, to ita ma za ta je ta taya wato waɗanda ba sa son Amurka da Ingila a wannan yankin na Falasɗinu, in ya so ya zama ɓangare biyu ake yaƙi, ita kuma ta samu daman yin abin da za ta yi a Ukraine. Wato abu ne da
Duk da ita ma Rasha tana shiri da Isra'ila.
Na'am?
Duk da na ga Rasha tana shiri da Isra'ila da Rasha suna shiri.
Suna shiri?
Ba zan suna shiri.
Ok, ba zan iya tuna
Har na ga wani magana ma an ce wai kamar wani conundrum ne suke ciki yanzu, wani za su ɗauka. Shi Netanyahu ɗin yana yawan shiga ya nemi, amma kuma shi kuma dama dai, amma shi ga kuma shirin sa da Iran, su wanne zai
Amma Israel su shiri da Rasha.
Ai wato ai mutane
Wato kamar China ma ta fito ta soki Israel, ta ce su nan kashe-kashen da suke. To kaga akwai China ma, duk da yake ita China ba za ta shiga kowane ɓangare ba. To amma abin da zai burge ka a wannan, ko da kankanin burgewa ne, shine yadda ƙasashen musulmai suka haɗa kansu. In ka kula, ai saura kiris amma sa hannu akan yarjejeniya tsakanin Saudiya da ita Israel ɗin. Harmonization of relations. To amma kaga shi Muhammad bin Salman, duk da abubuwan da yake da daman musulmai suke ganin ba daidai ba ne na watannin nan da shekarun nan, ya fito ƙarara ya ce yana goyon bayan Falasɗinu. Sannan kuma har ma an samu kaman haɗin kai tsakanin Iran da Saudiya wanda ba su taɓa yi ba, in ba akan wannan matsalar ba. An samu haɗin kai bakin siyasa ɗaya. Na?
An ce hawaya sun yi, hawaya ma sun yi.
Kwarai da gaske.
For the first time in history.
Kwarai da gaske, kuma kowannen su kaga kenan suna goyon bayan Falasɗinu. Morocco nan ma mutane da dama sun fito, su ma kansu sun fito, wato alhamdulillah. Amma dai babban wato mafita a wannan matsalar, a fahimta ta, barista, shine.
Ƙawaye ne, gaskiya ne, gashi na ɗan duba na gani.
Ok, Isra'ila da
Amma dai wani tsaka-tsakin ƙawance ne haka. Babu zarmewa.
Saboda an shige musu suke ne, a fahimta ta kawai ita Isra'ila tana shige ma Russia ne saboda alaƙar Russia da Iran. Akalla ko ba komai za su za su neutralize.
Suna da
Na?
Suna da big community ma na Yahudawan a Rasha can ma.
Eh, to kaga wannan tun kafin a
kuma duk inda suke zaka ga abin nan da su ake damawa.
Haka.
Zaka gani harkar abin nan mulkin ne, siyasar, zaka ga harkar abin nan, harkoki daban-daban, literature, kusan ko'ina zaka ga Yahuda sun yi kaka gida. Shi za ga ƙasashe da yawa za ka gani yawanci duk abin da za a ɓata musu za ka gani yawanci ana gudun shi. So duk irin waɗannan abubuwa.
Haka. To kaga, to maganar kaga wannan waɗanda suke Rasha ai Yahudawa tun kafin a kafa shi yasa ai muka ce sun watsu kusan duk ƙasashen Turawa akwai su. To amma waɗannan yawanci za a ga ai da yawa ma ba su taɓa zuwa Israel ba a cikinsu, saboda su wannan shekara 2000 da kaza ɗin duka suna wannan ƙasashen. To bari edita, in muka zo maganar mafita kuma shine abin da su ƙasashen Turawan nan da Israel suka ƙi tsayawa su kalla, shi yasa wannan matsalar ta ci gaba da faruwa har yanzu. Tunda Hamas ɗin nan cewa ake suna amfani da makami, amma wanda ka kulle shi shekara 75 yana ƙarƙashinka, sai abin da kake so ya ci zai ci, sai ruwan da kake so ya sha zai sha, sai wanda kake so ya shiga ƙasar zai shiga, sai wanda kake so ya fita zai fita, kai kuma ba shugaban shi ba.
In ana zaɓen ƙasar ku, shi ba shi da 'yancin yayi zaɓe. Yaya za a yi wannan mutumin kaji? Kuma da hanyar mafita, Turawa sun ce suna son two state solution, amma sun ƙi zama a yi. Lokacin da suka so su ayyana ƙasar Israel, ai Majalisar Ɗinkin Duniya kawai suka je suka ayyana ta. Me yasa yanzu ba za su je su ayyana ƙasar Falastinawa kuma duk duniya su ce sun yarda ba? In ya so su ba da dama Falastinawa su yi zaɓe, in suka zaɓi shugabanninsu, kaga duk wanda bai yarda da shugaban ba, yanzu da shugaban Falastinawa da mutanen Falastinu yake yaƙi. Amma dan munafurci kun ƙi, sai faɗa kuke da baki cewa two state solution, two state solution, amma ba za ku yi ba. To edita, ni a fahimta ta, wato 1948 aka yi wannan abin, yau shekara 75. Ina ga ya kamata mutanen Hamas su haƙura, su fahimci cewa ƙasar Isra'ila a wannan gurin ba za ta tashi ba, ta zama reality, ta zama fact. Ba zai yiwu ka ce wai a share ya zama babu ƙasa mai suna Isra'ila ba, zai yiwu.
Sai dai a tsaki abin nan, a je tsaka-tsaki. Ba ku samu abin da kuke so ba. Na cewa a shafe su gaba ɗaya.
Yawwa. Amma su kuma, edita, sai su tashi daga dukkan guraren da suka kama ba da izinin Majalisar Ɗinkin Duniya ba, su dawo asalin inda aka ba su a 1948, shekaru 75 da suka wuce, su tsaya a iya gurin. Sai a ba wa Falastinawa sauran guraren gaba ɗaya, tun da dama gurinsu ne, a kuma ba su ƙasarsu mai cikakkiyar 'yanci, su yi airport ɗinsu, su yi ɓangaren wutar lantarkinsu, su yi wurin ruwansu, ya zama suna da tattalin arzikinsu, ya zama za su iya dama da duk ƙasar da suka ga dama a duniya. Su kuma su haƙura su bar Isra'ila a matsayin ƙasa, su ci gaba da rayuwa, su zama wato ba kare bin damu. Ni ina ga abin da ya kamata ya zama mafita kenan. Kuma da yawa daga Falasɗina, ɓangaren su Mahmud Abbas a LPO kenan, abin nan Palestinian Liberation Organization, da Palestinian Authority ma wanda take West Bank, duka sun yadda da wannan tsarin. Ɓangaren Hamas ne kawai ba su yadda ba. In Hamas ba su yadda ba, bai kamata ita Isra'ila da Amurka da Ingila don munafurci su ki zama kuma su tattauna da ɓangaren su Mahmud Abbas ba. Su sai ku ja su jiki, ku tabbatar idan kuka ba da ƙasar, su kansu 'yan Hamas suka gani, tunda dama su ma ƙasar suke nema, sun san ba a bari a kwashe daidai. Kila su haƙura su zo, amma kawai ku yi ta magana da baki shekara wajen 30, ba zai yiwu ba.
Kwarai da gaske.
Kuma wannan har-haren da ake kaiwa, malam, na wannan rocket da ake harbawa ɗin nan ba alheri ba ne. Domin duk lokacin da aka harba rocket ɗin nan ya je ya yi ɓanna a Isra'ila, abinda ake kashewa na musulmi na Gaza, wato na Falastinawa, sai ka ga samun cewa ya zama linkin ba linkin. So gara ma in harin za su kai, su bari su samu makaman da za su iya yin fitowa a yi faɗin na gaske, ba irin wannan da ake yi.
Haka. Ai to kaga mafi yawan rocket ɗin da ake kaiwa ma, barista, Iron Dome ɗin nan ne yake kame su.
Iron Dome ne yake abin nan.
Sai ka harba rocket 600, edita, ƙwaya uku ne za su fashe.
To ka gani?
Su kuma yan Israel din suka ga 600, sai su zo su kuma su kai hare-hare su kashe mutane. Tunda a shekaran nan ma ina ga ƙididdiga tana nuna kafin a fara rikicin nan ma an kashe Falastina wajen 2,500 a cikin shekarar nan, an kashe yan Isra'ila ko 300 ne.
To ka duba ga. To me amfanin wannan abu?
To gaskiya kawai dai, barista, wato in wannan abin da suke ba kyau, sai to dole a sama musu mafita. Dan ba zai yiwu su zauna Mallaka shekara 75, sai an ƙara wata shekara 75 din a wannan halin ba su tashi sun yi yunkuri.
Gaskiya ne, malam.
Bula, ya kamata mu karkato akalar shirin nan mu duba matsalolinmu na Najeriya.
Haka.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.